Buhari ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari, inda ya ɗare shugabancin Najeriya a ɗamara ta soji. A lokacin mulkin shi, ya ƙaddamar da shiri na War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, domin koyar da mutane tsafta, bin doka, kiyaye lokaci da kuma ladabi. Ya kuma fara yaƙi da cin hanci da rashawa, inda aka gurfanar da wasu tsoffin gwamnoni da ma jami'an gwamnati. Sai dai gwamnatinsa a wancan lokacin ta fuskanci suka saboda tsare mutane ba tare da shari'a ba, takaita 'yancin kafafen yada labarai, dokar Decree No. 4 wadda ta hukunta 'yan jarida saboda wallafa rahotanni da gwamnati ta ce na ƙarya ne. A ranar 27 ga watan Agustan 1985, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da gwamnatin Buhari sannan ya haye karagar mulki. Bayan an hamɓarar da mulkin na Janar Muhammadu Buhari, ya kwashe tsawon shekaru ba tare da shiga harkokin siyasa ba. Daga baya gwamnatin Janar Sani Abacha ta naɗa shi shugaban asusun tattara kuɗaɗen man fetur, wato Petroleum Trust Fund, tsakanin shekarar 1994 zuwa shekarar 1999, inda aka gudanar da ayyukan hanyoyi, asibitoci, makarantu da kuɗaɗen da ake tarawan a faɗin Najeriya. Bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya, Buhari ya shiga harkokin siyasa gadan-gadan, inda ya tsaya takarar shugaban ƙasa da shugaban mulkin farar hula ta wancan lokacin, Olusegun Obasanjo, wadda kuma bai samu nasara ba. Kazalika a shekarar 2007, Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa, inda ya sha kaya a hannun Umaru Musa Yar'adua. Daga bisani sai shekarar 2011, Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Kazalika ya kuma sake shan kaye a hannun tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. A shekarar 2013, jam'iyyun siyasa a Najeriya irin su ACN da CPC da ANPP da wani ɓangare na jam'iyyar APGA suka haɗe sannan suka kafa jam'iyyar APC. A zaɓen shekarar 2015, Muhammadu Buhari ya kayar da shugaba mai ci Goodluck Ebele Jonathan, inda ya samu ƙuri'u sama da miliyan 15. Wannan ne ke zamowa karon farko da ɗan takara daga jam'iyyar adawa ya kayar da shugaba mai ci a tarihin Najeriya. A shekarar 2019, Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓe karo na biyu, inda ya mulki ƙasar har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, kafin ya mika mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na yanzu. A lokacin mulkin Muhammadu Buhari, an aiwatar da wasu manya-manyan ayyuka ga Najeriya, wadda suka hada da gina manyan tituna a sassan ƙasar da farfado da layin dogo tsakanin Abuja zuwa Kaduna